Shiga tsakanin kabarurruka da takalmi bai halatta ba. Wasu malamai sukan kai shi matsayin haramun ne ma gaba ɗaya. Ka ɗauki littafin koda Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, akwai babban littafin, akwai kuma talhisi ƙarami. A dukka ciki guda biyun nan yayi magana mai tsawo akan nuna rashin halascin shiga makabarta da takalmi. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya su ma sun tsoratar matuƙa da gaske akan kada a shiga makabarta da takalmi, musamman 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 tsakanin kabarurruka, musamman tsakanin kabarurruka. In dai an zo inda kabari yake, to ai haƙuri a bar takalmin. Dogaransu shine akwai hadisi da ke cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, zai zama hadisi na 3230, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ra'a rajulan yamshi, yana tafiya, bainal maqabir, tsakanin kabarurruka. Manzon Allah da ya hango sai ga iya da takalma, sai ya ce: "Ya sahiba sabutiyatain, ya kai ma'abota takalma guda biyun nan, alki sabutiyatak, cire takalman naka nan kai jifa da su, cire ka jefar da su." Mutumin falamma Arafa Rasulallah, da ya gane manzon Allah ke magana, fa khala'ahuma, sai ya kwaɓe su, fara ma bihi ma, sai ya jifa da su take, sai ya jefar da takalma. Hadisin iya cikin Sunan na Abu Dawud da hadisi na 3230. Wannan shine kashin bayan hujja na cewa fiyayyen halitta bai ma ragar masa ba, cewa kwaɓe kwaɓe takalman ka jefar da su, kwaɓe ka jefar da su, sai ya kwaɓe ya jefar. Yana daga cikin ladabi na makabarta rashin shiga da takalmi. Akwai girmama matattu. Saboda me? Saboda ai gidan kowa ne, al'amarin lokaci ne, kowa ƙarshensa kenan. Bahaushe ya ce ƙarshen alewa, ƙarshen ɗan adam ma ƙasa, ba alewa ba. Dukkaninmu nan ƙarshen mu ƙasar ce. So da haka in ka mutunta wanda ke kabari, kanka ka mutunta, don kai ma wata ran za ka je ka kwanta. Kwanciya a ɗakin da babu silin, babu POP, babu gado, babu ƙofa, babu window, babu fenti, babu tiles, babu gado, babu pillow, babu television, babu carpet, babu AC, babu fanka. A ƙasa za a je a saka mu abun nemu. In akwai wata tsutsa ta zo ta ci ta more, gara ita ma ta zo ta haƙa. Ɗan adam duka sai ta ci, kuma mai son ka ke zuwa ya binne ka. Hakika su ne sahun farko, su suke gayyata a zo da gaggawa. Girmama kanmu, likafani su mar sallah, su binne, su saka ice, su sa ganye, su tafi.